الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. ‘Yan uwa al'umma musulmai, masoya littafin Allah na cikin garin Dutsin-Ma, Katsina State, Najeriya, da sauran al'umma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yau shine ranar Talata wanda ya daidai da 7 ga watan 10, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara 2014, amma in ji malaman tarihi. Wanda kuma suka ce ya yi muwafaƙa da 12 ga watan 12, hijiriya ta Annabi Muhammad shekara 1435. Yau kuma gashi Allah ya kawo mu ranar da za mu cika wannan alkawari na wa'azinmu na goron sallah. Wannan take biyan bashi ne. Wato taken karatunmu na yau shine gizo da ƙoƙi. Gizo Buhari, ƙoƙi Muslim. To, amma abinda muke jawo hankalin al'umma, duk wanda zai wanko ƙafa ya taho wa'azi da niyya a kushe aƙidar wani ya yi dariya kawai, to wannan ba mai addini ba. Addini ana wanko ƙafa ne a taho da niyyar ka ji irin kurakuranka ka gyara. Kuma dukkan mutumin da ya ɗauki addini izgilanci, ya zo a kushe wani ya kabbara, Allah ce: "Kul ya ayyuhal ladzina amanu la yaskhar qaumun min"
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم.
Wala nisa'un min nisa'i.
ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن.
Wala talmizu.
ولا تلمزوا أنفسكم.
Wala
ولا تنابزوا بالألقاب. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان.
Wa man lam yatub fa.
ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Allah ya ce kai mai tahowa wa'azi a kushe wani kayi dariya, Allah ya ce kayi hattara. Ya ayyuhal lazina amanu, ya ku masu imani, la yaskhar qaumun min qaumin, kada wasu su riƙa ma wasu izgilanci na dariya, asa ay yakunu khairan minhum, kusan Allah yake ya gyara waɗancan ɗin, ku kuma ku lalace. Wala nisa'un min nisa'in, haka kada wasu matan ma su riƙa wa wasu matan dariya, asa ay yakunna khairan minhunna, Allah yana iya sa su lalatattun su gyaru, ku kuma da kuka yi masu izgili ku lalace. Saboda haka addini ana tahowa ne li wajhillahi, ana tahowa ne dan Allah. Kada ka yarda ka ɗauki addinin ka izgilanci, a kushe wanda bai aƙida ka, ka yi kabbara, jarabta ta same shi ka ce ai kaɗan ya gani. Wannan ba aƙidar musulmi kirki ba ce. To, me yasa muka kira wannan karatu mai take Gizo da Ƙoƙi? Aka ce gizo Buhari ne, ƙoƙi fa Muslim ce. Akwai dalilai da yawa. Yau filin wa'azin namu da littattafan nan guda biyu kawai muka zo. Farko wannan shine Sahihul Bukhari, ka san akwai wanda bai taɓa ganin shi ba. Wannan littattafan da ka gani guda huɗu su ake kira Sahihul Bukhari. Ga mujalladul awwal, ga mujalladul thani, ga mujalladul thalith, ga mujalladul rabi'. Mujalladi na ɗaya, mujalladi na biyu, mujalladi na uku, mujalladi na huɗu. Sai an haɗe su haka sai suka zama Sahihul Bukhari. Amma dama an ce Sahihul Bukhari ne, ba sahihul li Muhammad ba. Ingantacce ne a wurin Bukhari, ba a ce ingantacce wurin Annabi Muhammad ba. Ga ƙa'idar littafi kuma duk sunan wanda aka gani magana shi ce ciki. Yanzu Ƙur'ani an kira shi kitabullahi, to magana wace ce ciki? Magana Allah.
To shi kuma Sahihu Muslim maganar Muslim ce, in an gama ma za a ce rawahu Muslim. Shi ma Sahihul Bukhari abin da ke cikinsa za ka ga in an karanta sai a ce rawahul Bukhari. To malaman hadisi sun yi kirari ga Sahihul Bukhari, suka ce marrawa anhul Bukhari faqad jawaza al-qantara. Suka ce duk wanda har Buhari ya ruwaito hadisin shi, to wannan ya ƙetare gada, ya kai ƙarshe wurin zama mutumin kirki. Sai aka ce asahhul kutubi ba'da al-Qur'an, wanda ya ƙi littafin da ya ƙi kowanne inganci bayan Qur'ani, sai aka ce huwa Sahihul Bukhari, shine Sahihul Bukhari. Shine aka yi ittifaki akan cikin Sahihu Muslim ba ƙarya, cikin Bukhari ma an ce babu ƙarya. Littattafai ne wanda aka ce bayan Qur'ani to ba wanda ya kai su. To shine yau sai muka zo da su, za mu buɗa su mu karanta mu ji abun da ke ciki. Allah na ganin mu, idan muka yi ƙari cikin abun da ke cikin Bukhari ko cikin abun da ke cikin Muslim muka yi ƙari, wallahi da azimi Allah shi zai kama mu tun duniya ya wulakanta mu. Allah ya hana sharri, ya hana ƙarya, ya hana kaima mutum ƙazafi ka faɗi abun da babu, Allah sai ya kama ka. Saboda musulunci shi ya zo da kishin arne wanda bai sallah, in bai taɓa ka ba, Allah ce kana taɓa shi sai bala'i ya faɗa maka. La yanhakumullahu anil ladzina.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم.
Ban yadda da wannan karatu ba, gafarta ba sake. La yanhakumullahu.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم وظاهروا أن تبروهم وتقسطوا إليهم.
أن تبروهم. Inna Allaha
إن الله يحب المقسطين.
Kaji abin da Allah ya ce, la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce la yanhakumullahu, Allah bai hana ku ba ga waɗanda su ba su yaƙe ku cikin addini ba, arnan da ba su hana ku addinin ku ba, Allah ya hana ku cutar da su, kuma yi masu da'a ta zamantakewa, kuma wa tuqsidu ilayhim, ku yi masu adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin. Dan ka ga mutum arne ne sai ka cuce shi kace to wannan arnan banza ne, Allah ya ce dalilin arnan sai ya kai ka wuta, shi ma kuma arnan ya kai wuta. Dama ba saro ku Allah ya ba, balle a ce yayi asara. Ya addinin musulunci yake? Ashe adalci ake yi, kai ma kowa adalci yadda ya dace. To bayan Sahihul Bukhari mun daga shi ne mana wannan kuma shi ake kira Sahihu Muslim. Wannan ga mujalladul awwal, ga juz'ul awwal, ga juz'ul sani. Shi mujalladi biyu ne, shi ma sai an haɗe su haka sai suka zama Sahihu Muslim. Shi ma an ce duk abun da ke cikin shi gaskiya ne, babu ƙarya. To addini ba abun wasa ba ne, dole mu bincika mu ga maganar da aka faɗi haka take ko ba haka take ba. To ba mamaki magana ta je wurin wani a ƙasar ya ce to waɗannan su kuma ɗan mine ne kuma. To waɗannan su ake kira musulmi. Na farko dai ba mu da alaƙa da Izala, mu ba ɗan Izala. Ba mu da alaƙa da ɗariƙa, mu ba ɗariƙa ba ne. Ba mu da alaƙa da Shi'a, mu ba Shi'a ba ne. Duk wata ƙungiya da ka sani ba mu da alaƙa da ita, mu musulmi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sannan suna duk wanda kaga ya dace, mu dai sunan mu musulmi. Kai kuma bayan musulmi in kaga akwai wani sunan da kake son sa mana, duk wanda kai niyyar sawa to kada ka fasa. Ni dai dan sunan da za ka yi man na sharri, ban ga dalilin da zan bar musulunci in koma sunan wasu ƙungiyoyi ba. Kuma ko zan ƙungiya ni duk wanda ke Najeriya ma ban ga dalilin da zan ɗauke ta ba. Na farko idan ka dawo Izala, Izala dai addini ne na tsohon alƙali da tsohon soja. Gumi dai tsohon alƙali ne, marayu sun gama mai Allah ya isa. Ya zo ya gama ya koma Izala. Shi kuma Sama'ila Idris tsohon soja ne, ya kashe mutane ba haƙƙi. Ya gama shi ma ya dawo ce shugabancin addini zai yi. To ka gaya man dalilin da ni zan shiga wannan ƙungiyar, kuma aka je garin Arna Jos aka ƙirƙira ta. To ka gaya mana dalilin mene ne alaƙa ta da wannan.
Sannan idan ka dawo kan ɗariƙa, na farko ni a matsayina na musulmi, gaya man yanda zan yi addinin ɗariƙa na damfara, wanda Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya gan shi zai je aljanna kuma ba za a yi masa hisabi ba. Shehu Ibrahim ma ya faɗi wannan magana. To gaya man me ya alaƙa ta da wannan aƙida? Idan ka dawo man addinin Shi'a, shi kuma addini ne na sauraron rediyo. Dan na gaya maku, duk Najeriya baka isa ka samo man kaset ɗin ɗan Shi'a wanda ga mai jan baki ana mai jan baki ana fasarawa ba, babu. Gaya man shi shugaban Shi'ai na Najeriya Zakzaky, nemo man kaset ɗin shi na tafsirin shi inda ana ja mai baki yana fasawa. Ka san ko duk wani malami da ke Najeriya ko bai tafsiri ko wani lokaci da azumi yana yi. To nemo man kaset ɗin shi, yi man muryan mai jan bakin Shi'a ko sabkarsu guda ta tafsiri. Shi abin sauraron rediyo ne, inda ka saurari rediyo ka ji abin da aka yi Iraki, ka ji abin da aka yi Somaliya, ka ji abin da aka yi Isra'ila, to da shi za ka zo masallaci ka ce to ku duba abin da ke faruwa ƙasashen nan yanzu, Lebanon an yi kaza. Shi ne addinin BBC. Ya za yi addinin BBC tun da ni ba mahaukaci ba? Me alaƙa ta da addinin BBC saboda Allah? Duk 'yan Shi'a ka game man su duka kaf ɗinsu, na yi imani da Allah, in dai ɗan Shi'a ne mai kira kan Shi'a, ba yayin na yayi wanda ya ji ya faɗa ba, duk ka game man su ba su iya kawo tilawa izifi 10 kaf ɗinsu. A haɗe su gaba ɗaya su duka ɗan Shi'a a zo su yi tilawa izu 10 ba su iya. Ai karo karo. In kuma akwai ɗan Shi'a za su yi group ko na Dutsen Ma su zo su yi mana tilawa izifi 10, ƙalubalen su. Yau zan koma Shi'a in suka yi. To mu ne mu musulmi ne, sannan ba mu da alaƙa da Kala Kato. Ɗan Kala Kato ɗan wuta ne a wurinmu. Ba ruwanmu da tatsi ne, ɗan tatsi ne wawa ne. Mu musulmi ne zalla, babu mis, musulmi ne zalla kawai. Don haka mu abin da ke tafe da mu na farko, addinin musulunci talin tal wanda Annabi Muhammadu ya zo da shi. Allah ya ce mu koyi da Annabi Muhammadu. Annabi Muhammad Qur'ani ya karanta har ya gama rayuwa ya koma ga Allah, kuma an ce mu koyi da shi. To mi za mu karanta? Mu Qur'ani ya kamata mu karanta. Sannan kuma ina kiran musulmi, duk inda kake, ka yi ɗabi'a ta kirki, ka zauna da mutane lafiya, shi zai sa a yi kwaɗan musulunci a shigo. Ka ce kai musulmi ne, amma a harkar kasuwanci ka akwai zalunci, zamantakewa ka da jama'a baka kyautata masu, ya ka junanku ku musulmi kuna faɗa. Kuma dukkan hadisan da ke cikin kowace ƙungiya, mu dan kare na mu ne, amma duk hadisi ba wanda yan hadisin ba su karyata shi ba. Yanzu dawo man kan Shi'a, duk hadisin da yan Shi'a suka yi imani da shi, yan Izala ba su yadda ba, sun karyata shi, kuma ruwaito shi aka ce kala Rasulullahi. To su ma yan Shi'a duk hadisin Izala ba su yadda da shi ba, sun karyata shi, duk da akwai kala Rasulullahi a ciki. To sannan da hadisin Shi'a da na Izala, su kuma yan ɗariƙa duk sun karyata, ba su yadda ba. Kaga ashe hadisan dama an karyata su, mu mun zo mun buge ne kawai gaba ɗaya, amma dama ba wanda ba karyata shi ba. To ya al'umma, da muka ce za mu yi magana yau kan Bukhari da Muslimu, za mu karanta abin da ke cikin shi. Farko a cikin hadisin Bukhari da Muslim ga su gabanmu, za mu buɗa mu karanta ma shafi, mu nuna maka inda Bukhari suka halatta, suka ce wannan abubuwan guda uku bai hana zuwa aljanna, ko kayi su kana nan musulmi, lahira aljanna zaka. Na farko shan giya, na biyu zina, na uku wato mina ne? Sata. Da sata da shan giya da zina, suka ce wannan ko ka kama yin su daga nan har ka mutu, to lahira aljanna kai. Za mu karanta a cikin wannan littattafan mu ba da shafi. Sannan kuma duk daraja ta Annabi Muhammadu da matsayin Annabi Muhammadu da muƙami irin nashi wanda aka ce mu koyi da shi, za mu karanta cikin Sahihu Muslim inda suka ce iyayen Annabi maganar da ake suna wuta, kuma ceton da aka ce Annabi zai yi an ce banda iyayen shi kwata-kwata, su wuta za su dawwama. An ce wai hadisin Annabi ne ciki kuma. Za mu karanta cikin Sahihu Muslim. Kuma da an zo an mun ja Qur'ani mun fasara, sai ka ce makiyan Annabi ne. La ilaha illallah.
To sannan kuma za mu karanta a cikin Sahihul Bukhari inda aka ce tun da ake kawo ma Annabi wahayin Alkur'ani ba a taɓa kawo mai shi cikin hankalin shi ba, sai ya samu taɓuwa hankali, cikin taɓuwa hankalin ake ba shi ayoyi. Za mu karanta a cikin Sahihul Bukhari. Sannan za mu karanta a cikin Sahihul Bukhari inda aka ce wani Bayahude ana ce mai Labidu ya yi ma Annabi asiri, Annabi ya haukace, sai da ya tsawon shekaru in yi magana bai san abin da ya ce ba, ya faɗi magana bai san abin da ya ce ba, kuma bai san mai zuwa ba, bai san mai tafiya ba, yana cikin hauka. Za mu karanta cikin Sahihul Bukhari. Tunda kun ce ai in mutum bai karanta su bai san Annabi, to bari yau a karanta su. Kuma za mu karanta cikin Sahihu Muslim kuma inda aka ce an hana karanta Alkur'ani a cikin sallah, duk wanda ya karanta Ƙur'ani cikin sallah ya yi laifi. Ga littattafan gaban mu za mu karanta. Sannan kuma idan tafiya ta tafiya kaɗan, za mu je cikin Sahihul Bukhari inda aka ce haramun ne a ɗauki ƙur'ani a kai shi garin waɗanda ba su san ƙur'anin ba, ko kuma waɗanda ba su yi imani da shi ba, ko kuma a raba shi da wani gari dai a kai shi wani gari a je a yi wa'azi wasu su yarda da ƙur'ani. An ce haramun ne a ɗauke shi a kai shi garin waɗanda ba su gane shi ba. Sannan kuma za mu je inda aka ce in kuma ka ɗauki hadisi guda 40 ka kai shi garin da ba a san shi ba ka yaɗa shi, to wannan kuma lahira za a cece ka, ba a yi ma hisabi, aljanna kai. Lura da wannan magana fa. Dalilin da ya sa ma aka yi arba'una hadisa kenan, dalilin yin arba'una hadisa, saboda an ce in dai ka ɗauki hadisi guda 40 ka kai shi inda ba a san shi ba, to magana ta ƙare, lahira ba a yi ma hisabi. Amma kuma Ƙur'ani in ka kai shi wani garin wanda ba a san shi ba, to wannan kuma ka aikata laifi, lahira sai wuta. Kai, ka ji hikima fa. Kuma akwai alkawari da muka yi tsakaninmu da Allah da ya halice mu. Duk hadisin da za mu karanta don kafa hujja da shi, akwai alkawari ba za mu karanta hadisi da'ifi ba, wanda su ma malaman suka ce da'ifi ne bai inganta ba, to mu ma irin shi ba ruwanmu da shi, sai wanda su ɗin suka yi imani da shi kuma suka yarda da shi. Kuma magana da na ɗauko ɗazu cewa yana da kyau musulmi duk inda yake halin kirki ya ɗabi'a ta kirki. Kai da kake so mutane su gane musulunci su shiga, to yana da kyau kai ɗin ka ɗabi'antu da aƙida ta kirki da halin kirki, saboda ai koyi da kai a shiga. Sai in ka sanyo turare mai ƙanshi ne mai sha'awa zai tambaye ka ya ce ina ka samu wannan turaren da Allah? He ya fesa shi ma jikin shi. Amma idan ka sanyo wari jikinka ba mai cewa Allah wari ne ina ka samo shi. In ƙanshi ne fa kowa ya tambaya. To idan kai halin kirki, kai ɗabi'a kirki, kai rayu da abu na kirki, sai a riƙa kai wannan mutum wai wace irin aƙida gare shi haka. Duk inda ya ganka ya ma sallama, ga sadaka, ga taimako, ga cika alƙawari, sai a ce ai Qur'ani yake bi. Amma in ka bi Qur'ani sai ka riƙa sharri, sai a yi zaton ma kila wannan aƙida ita ta koya ma sharri, alhali kuma ba ruwan Qur'ani, ka goga mashi ka je ka. To algafata malam, za mu gangara, za mu tahi cikin Sahihu Muslim, za mu fara da shi shafi na 60 zuwa shafi 61, inda aka halatta waɗannan abubuwa guda uku, aka ce ko ka mutu kana ta yin su, lahira aljanna. Kuma idan aka ɗauko hadisan nan aka jeho su ba a liƙa sunan Annabi ba, ba mai ɗauka su. Amma an liƙa sunan Annabi ne don a cuci musulmi. Kuma don ka yadda sai aka yi hikima, aka yi wayau, aka ce ai an kawo hadisai ne don su warware bayanin Ƙur'ani, a gane yadda Ƙur'ani yake. Ƙur'ani dunkule zo, to hadisi shi zai warware Ƙur'ani. Kai kuma kana so ka gane an warware Ƙur'ani, sai ka yadda. Sai Allah ya aka nemi aya, duk duniya ba aya wadda ta ce Ƙur'ani dunkule yake. Amma wadda ta ce bayyane yake, na gaya maka in ka fara karantawa za ka samu tafi 100. Ya gaya ma ta fi kowace yawa, ya ce huwa allazi yunazzilu ala abdihi.
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Ya isa. Allah ce huwa allazi yunazzilu ala abdihi. Allah shine ya saukar da akan Annabi Muhammad, me ya saukar masa? Ayatin, ayoyi waɗannan iri, sai aka ce bayyinatin, bayyanannu, bayyana suke.
To kai kuma sai ka zo ka ce dunkule suke. Nan cikin gida Allah na mana bayani ya ce bayyane suke, kai kuma ka leko ta taga kana cewa dunkule suke. Ina za mu saurare ka? Kaga ai bamu da lokacin ka mu. Kai ba kai kai ayan nan ba. Saboda haka Alqur'ani bayyane yake dalla dalla. Musulmi bai da alaka da Sahihul Bukhari, musulmi bai da alaka da Muslim, kashe da ku. Musulmi ba ruwan shi da Muwatta Malik, musulmi ba ruwan shi da Tirmidhi, musulmi ba ruwan shi da Ibn Majah. Mi Allah ya aiko ma musulmi? Qur'ani. Shi ka sani kawai. To mu gangara zuwa shi wannan Muslim da muka ce shafi na 60 zuwa na 61, hadisi na 153, inda aka halatta waɗannan abubuwa guda uku. Ya ce, wa haddasani Muhammad bin al-Musanna wa ibn Bashar qala ibn al-Musanna haddathana Muhammad bin Ja'far haddathana Shu'batu an Wasil al-Ahdabi an al-Ma'rur bin Suwaid قال سمعت أبا ذر يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال أتاني جبريل عليه السلام فبشرني أنه من مات من أمتك لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. قلت وإن زنى وإن سرق؟ قال وإن زنى وإن سرق. رواه مسلم. على غافر تعالى. مسلم، مسلم، مسلم ya ruwaito shi. Aka ce na farko daga Muhammad bin al-Musanna, sannan daga Ibnu Basharin, daga kuma Ibnu al-Musanna wani daban ban da wancan, daga Muhammad bin Ja'far, daga Shu'batu, daga Wasil al-Ahdabi, daga Ma'aruri, daga Suwaidin dan Suwaidi. Sai ya ce na ji Abazar ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atani Jibrilu alaihi salam, Jibrilu ya zo mani in ji Annabi. Aka ce ya ce fa basharani, sai ya mani albishir, ya ce annahu, yadda al'amari yake, man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an, duk wanda ya mutu cikin al'umma ka bai taɓa yin shirka ba, da halal janna, zai shiga aljanna. Qultu, sai na ce in ji Abi Zarri, wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina yayi sata? Kala, sai aka ce Annabi ya ce wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina yayi sata, wannan bai hana ya je aljanna. Gashi a cikin Muslim, Allah gafarta mana, shafi 60 zuwa 61, hadisi na 153. Kuma duk wannan abubuwa da ake na yau da kullum, yanzu mun samu ci gaba, yan uwa. Da ne in aka yi wa'azi, wa'azi shikenan, in an yi shi daga inda ka ji ya ƙare. Yanzu ga ci gaba, ga mai kwamfuta wanda da sai mun nemo daga wani wuri. Duk karatun da ka san an taɓa yi tun daga muka fara wannan kira zuwa yanzu yana cikin kwamfutar nan, ko ka ba da memory a sa maka, ko kuma ka sai memory ɗin gurum a wurin shi, yana nan yana saidawa. Akwai ma memory mai karatu 160 daidai wa daida. Iya masu taken nan ma akwai guda 50 a ciki. Shi yasa kwanan nan da muka je Tawa, algafata malam, yanzu aka biyo aka bugo waya yau kwana 5 ake gaya min wani mai imani, mai ƙarfin imani da ƙarfin aljihu, ya ji kiran ya ansa, ya yadda ya sai fili a gidan rediyo na shekara guda, ya biya kuɗin, ya ce kullum a sa wa'azin nan, a sa da safe, a sa da marece. Sadda suka bugo man ma ana jin wani karatu da muka sunan shi Gaskiya da Amana, suka ce gashi a rediyo ana ji a ƙasar Nijar cikin jihar Tawa. Yarda ne daga Allah, yarda ne daga Allah. Ko ka je ka mana sharri ka ce ai gidan rediyo kaza, to shi memory ya fi gidan rediyo. Saboda shi gidan rediyo yana da lokaci, sai ka tara kaji, kuma baka iya tariya. Shi ko memory ana cikin sai kai tariya ka ce bari mu ji abin da aka ji. Kuma da ka haɗu da wani daga wasa sai ka ce buɗe Bluetooth ɗinka ɗan tura ma wani karatu. Algafarta malam. To kaji an ce Abi Zarri ya ce, barka ji riwaya ta biyu kuma. Daga shi wannan, shi kuma a cikin Sahihu Muslim din, muna cikin Muslim ba mu fita ba har yanzu. A Muslim din kuma muna shafi na 61, shi kuma hadisi na 154. Ya ce, haddasani Zuhairu bin Harabin wa Ahmad bin Khirashin قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث حدثني أبي قال حدثني حسين المعلم عن ابن بريدة عن يحيى بن يعمر حدثه أن أبا الأسود الديلي حدثه أن أبي ذر حدثه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو نائم عليه ثواب أبيض، ثم أتيته فإذا هو نائم، ثم أتيته وقد استيقظ فجلست إليه فقال: ما من عبد قال لا إله إلا الله ثم مات على ذلك إلا دخل الجنة. قلت: وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق. قلت: وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق ثلاثا. ثم قال في الرابعة: على رغم أنف أبي ذر. قال: فخرج أبو ذر وهو يقول: وإن رغم أنف أبي ذر. Saurari ka ji wannan magana. Shi kuma wannan daga shi Abi Zarrin aka ce ya ce wata ran na zo na tadda annabi yana bacci, sai na tafi, sai na ƙara dawowa yana bacci, sai na tafi, sai na dawo na tadda ya farka, sai na tambaye shi. Sai ya ce annabi sai ya ce mani to Jibrilu ya zo ya gaya mani ya ce duk wanda ya mutu in dai bai taɓa shirka ba to dan aljanna ne. Sai Abi Zar ya ce ko da ya yi zina, ya yi sata, kuma ya sha giya, wannan abun ya mutu yana yin su ya je aljanna? Sai ya ce zai je aljanna. Abi Zar ya ce, Abi Zar ya shakka, ya ce wa in zana wa in saraka? Sai ya ce wa in zana wa in saraka. Ya ƙarca wa in zana wa in saraka, annabi Muhammadu ya ce wa in zana wa in saraka. A ciki na uku sai annabi ya zuciya ya ce wa in ragama, ya ce ko da Abi Zarri bai so dole wannan mutum sai ya je aljanna. Kai Abi Zarri ko ba ka so wannan mutum sai ya je aljanna, dan yayi zina, yayi sata, ya sha giya, bai hana ya je aljanna. Ka je ka diba Sahihu Muslim. To ya al'umma, tambayar farko, an ce shi hadisi ya zo ne ya fassara Alqur'ani. Ya jama'a, a Ƙur'ani akwai wannan ayar da ta yi wannan bayani? Ni Allah ya yi magana a kan zina da sata da shan giya duka a Ƙur'ani Allah hana su ya ce ba a yi. Ko bai hana ba? Ya hana a cikin Alƙur'ani. Na farko ɓarawo ma in ya sata a ƙur'anance aka ce wasariqu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
Allah ya ce wasariqu, ɓarawo namiji, wasariqatu, da ɓarauniya mace. Me hukuncin su? Faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu. Jaza'an, sakamako ne, bima kasaba, saboda abin da suka aikata. Aka ce nakalan minallahi, azaba ce wadda za ta sa na baya su lura, kuma azaba ta zo daga Allah ne. Wallahu azizun hakim. To me zai hana a yi mashi azaban nan? Ya ce gaba.
فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه.
Ka ji abin da zai sa a yafe mashi kawai. Duk wanda ya tuba bayan zaluncin da ya yi sace sai ya zo ya tuba kuma wa aslaha, ya gyara aikin shi, to fa inna Allah yatubu alaihi, Allah zai tuba shi. Amma ka mutu kana sata wuta ne, in ji Qur'ani. Kuma sai da Allah ya ce halin mai imani na ƙwarai ma shi bai yin sate, wallazina la yad'una.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
Wa man yaf'al zalika fa.
ومن يفعل ذلك يلق أثاما.
Ka ji abin da Allah ya ce, zai je wuta ko bai zuwa ne?
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Ka ji abin da Allah ya gaya mana. Masu imani la yad'una ma Allah ilahan akhara, ba su kiran kowa tare da Allah, wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi, ba su kashe mutum sai ya kashe wani. Sai aka ce wala yaznun, ba su zina. To wa man yaf'al zalika, duk wanda ya zina fa ina za ya yalqa asama, ya fada cikin laifi. Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamah, za a lunka mashi azaba ranar kiyama, wa yakhludu fihi, ya dawwama cikin azabai, muhanan, a wulakanci. Illa man taba, sai tuba ya. Ashe kaga mai zina wuta yayi kawai a Qur'ani. Sai suka ce wa in sharibal khamr, ko giya mutum ya sha, sai aka ce shan giya bai hana ya je aljanna. A Qur'ani haka Allah ya ce mana. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء.
Ya ce inna ma yuridu shaytanu tu.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Haka yake. Maf'ulun bihi kenan. Yace Shaytanu innama lil hasad. Kawai shi shaytan yana so an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha fil khamri wal maisir. Shaytan yana so ne ya jefa kiyayya da gaba cikin lamarin giya da caca. Wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis sala, ya kange ku ga barin Allah kuma ya kange ku ga sallah. Ka sha giya ka bugu, ina za ka yi sallah? Sai Allah ce fa hal antum muntahuna, yanzu ku ba za ku haɗu ba ku ba shan giya? To ka duba a cikin wannan littafin da muka karanta yanzu, su kuma suka ce a sha giye ba komi. Kayan mu gangara mu shiga cikin Bukhari, yana da kyau wannan sun yi ittifaki da hadisi da fiqihu kasan gidansu guda, Hassan ne da Husaini. A cikin Akadari sadda muka yi karatun gumakan zamani, ai mun gaya muku cikin babun fisahu a cikin Akadari shi ma ya ce ko kana cikin sallah, kana tsaye kana sallah, gashi kana sallah sai kaga kuɗi aljihun wani, ko kaga wani abu, ko waya ta faɗo, ko wani abu da zaka iya sata ne. Idan ka sa hannu cikin sallah ka sato wannan abun ka ɓoye ka tafi, ya ce to sallar ka sahihun, ta inganta. Gashi a cikin Akadari kuma gashi a Akadari kaka ce mun sharri. Ka je don Allah ka duba babun fi sahwi, ka je ka leƙa. Ya ce wa man salla bi haririn aw zahabin aw saraka fi salati fa huwa asin wa salatuhu sahihatun. Sahihatun, inganta wata ta sallah saboda kai sata ciki. Kaga wannan mai littafin kai ka tabbata barawo. To a Qur'ani kaji, bari ma mu fassara da mu bi guda guda. Wa man salla bi haririn, duk wanda ya salla da alhariri, dama sun ce haram ne can auren su. Aw zahabin ko zinare, aw saraka ko kuma ya sata fi salati cikin sallah. Sai aka ce fa huwa asim, ɓangaren sabo kan ana iya cewa ya sabo, amma wannan bai hana shi zuwa aljanna. Wa salatuhu, sallarsa sahihatun, ingantatta ce. To mu kuma ce akai in dai sallah ta kirki ce hana wannan abun take. Kaji a cikin wannan Akadar ma sai da aka ce au nazara muharrama, ko kuma ya kalli mace kallo na sha'awa cikin sallah, aka ce sallah shi ta inganta nan ma. To mu kuma a sallah ne Allah ya ce mana inna salata tanhani.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Wala zikrullahi.
ولذكر الله أكبر.
Kaji, inna salata, lalle sallah, tanha anil fahsha'i, tana hana alfasha ne, wal munkar, da duk wani abun ki. Sata abun ki ce ko abun so? To ita sallah tanha, ta hana wannan abu a Qur'ani. Ita sallah ita ce aka ce ta hana, inna salata, lalle sallah, tanha anil fahsha'i, duk wata alfasha sallah ta hana ta. In kaga kana sallah kana alfasha, ita sallar taka ba an sassa bace, Allah bai son ka. Kaga kana sallah amma bata hana ka ƙarya ba, kana sallah bata hana ka shan giya ba, kana sallah bata hana ka kallon matan banza ba, kana sallah bata hana ka shan giya ba. Allah ya ce Allah bai son ka, sallar ta hana ita. In sallar bata hana abun ba, to shi ko abun da kake ya hana sallar ba sai ba, Allah bai so. Da kaga kana sallah amma kana ƙarya ko kana shan giya ko kana caca ko kana neman mata, ina tabbatar maka sallar da kake Allah bai son ta, shine dalili. To sai mu dawo kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ce mana duk duniya ba mu da kamashi, duk musulmi na zamanin Annabi Muhammadu to ba a yadda da musuluncin shi ba sai in an zo za a sare Annabi, ya janye wuyan Annabi, ya miƙa wuyan shi a sare, sannan Allah ya yarda da musuluncin shi. Shine ayat ta gaya man annabi'u aula ne.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Aka ce annabi'u, annabi, aula bil mu'minina min anfusihim, ya fi cancanta ga masu imani fiye da kawunansu. An yi son ka so Annabi fiye da yadda kake son kanka. In ka ji son da kake ma kanka ya fi son da kake ma Annabi, Allah ya ce to akwai alaman nan ma Allah bai ƙaunarka. Sai aka ce wa azwajuhu ummahatun, matan Annabi ai uwayen mu'mine ne. To Annabi Muhammad ɗin ɗungurum da Allah ya gaya mana aiko shi kawai ya zo duniya sunan abun rahama, in ji Allah. Wa ma arsalnaka illa
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Kai inda Za ka gane Ƙur'ani rahama ne, ɗan uwa musulmi, taron nan da muke, dalilin Ƙur'ani nan da ya haɗa mu, ba mu sha'awa mu ji ƙaya ta soki wani. Ba hanyar da za a yi a siyasa a tara waɗannan mutanen masu yawan wannan, a ce amma ana so a tashi ba a yi ashar ko ɗaya ba. A tara siyasa ta tara wannan mutanen, a ce so ake har a tashi kada a yi ashar. A ce a taron kuma kada a sha taba. Zai yiwu? To yanzu duk taron nan ba za ka gama wani ɗan sanda ya zo don ya kwantar da tarzoma ba. Amma in siyasa ce fa. Amma yanzu ko ɗan sanda ka gani wurin nan, abu biyu kawai ya kawo shi. Daga wanda ya zo ya saurari Ƙur'ani sauraro na gaskiya, sai wanda ya zo ya ƙulla sharri. Su biyu ne. Sai wanda ya zo ya je gobe ya sharri police station, ya ce ai wallahi jiya ba wai giya ba, har kunu ca suka yi shan cika hurci ne. Ranka ya daɗe. Su ne kawai suka zo nan, amma ba wanda ya zo da niyyar ya tare tarzoma, ya san lafiya za a gama, lafiya za a tashi. Kuma a taron siyasa ana iya ba mutum 10 10,000 su raba kuma ta ƙi rabuwa, kuma su 10 ne, dubun 10 ce. Ta ko uban daba shi uku yake so ɗauka. Eh? To duk inda kaga kawai an ba da mutum 10 10,000 ta ƙi rabuwa, ka san zalunci ya kai zalunci wurin. To uwayen annabi ɗungurum annabi Muhammad da Allah ya ce mana rahama ne zowa annabi duniya. To sai a Sahihu Muslim aka ce mana uwayen annabi maganar da ake yanzu haka suna cikin wuta, kuma lahira aka ce annabi zai yi ceto amma bai ceton su. Ga Muslim kuma muna tare da shi yan uwa, ka je ka diba Muslim juz'u sani shafi na 116, hadisi na 148. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عفان حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس أن رجلا قال: يا رسول الله أين أبي؟ قال: في النار. فلما قفى دعاه فقال: إن أبي وأباك في النار. Saurari ka ji magana. Babi aka yi abun ɗungurin babu bayani anna man mata ala kufri fa huwa fin nar. Aka ce wala tanaluhu shafa'atun wala tanfa'uhu qarabatul muqarrabina. Cha aka shi wannan babi ne mai bayani akan duk mutumin da ya mutu kan kafirci wuta ya kuma ceto bai mashi amfani kuma kusanta ba ta yi mai amfani. To sai suka ce to farkon magana da suke so su buga a nan, sai suka ce wata rana wani mutum ya zo ya tadda annabi ya ce aina abi, annabi ina babana yanzu, wani hali babana yake ciki, mahaifina ya mutu yanzu yana ina? Kala sai ya ce finnari, babanka yana wuta, in ji annabi ya gaya ma wancan. Falan ma kafa lokacin da ya juya baya ya tafi fada abu, sai shi annabi ya kira shi ya ce kai zo in gaya maka wata magana. Ya ce anna abi wa abaka finnari, ai da babana da babanka yanzu magana da ake suna can wuta. Wai annabin ne kuma yanzu baka san wani abu mamaki ba. Yanzu da zan kafa wa'azin nan in ce jama'a yanzu magana da ake Abubakar Gumi yana wuta, duk ɗan izala sai ya ji haushi. Ka tuna uban annabi aka ce yana wutan, suka ce ma hadisin ƙaryata shi kafirci ne. A hadisin gafa musulmi muna tare da shi ba wani wuri ba ne. Yanzu nan kuma wallahi da na ce Abubakar Gumi na wuta sai an ji haushi, dan izala sai ya ji haushi. Da na ce Sama'ila Idris da shi da misna wannan mutumin mai shinkafa nan ko a bawa mai shinkafa, in na ce suna wuta haushi za a ci. Da na zo ga ɗan abun nan ɗariƙa na ce Ibrahim Kaulaha da Shehu Tijjani suna wuta, haushi na zai ji. Kuma da na ce uban shi ma shi ɗan ƙungiya, na ce ubanka da ya mutu nan yana wuta ai kafiri, haushi na zai ji. Kuma ko da uban nashi a ina yake, ko a wani addini yake, da na ce ɗan wuta ne haushi zai ji. Amma kuma gashi sun ce uban annabi, annabi Muhammadu fa ƴan uwana. To yau a gaya mani ina da suka ce kuma in baka karanta hadisi kai maƙiyin annabi ne. Yanzu wannan shine son annabi kenan?
Kin annabi ne wannan karara.
Kuma farko ga tambaya, shin wani annabi aka aiko ma baban annabi Muhammadu ya ƙaryata annabin har aka ce ‘yan wuta ne?
Saurari ka ci. Annabi Muhammad sadda aka bashi Qur'ani, Allah ya gaya mana ya ce an same shi yana maraya ne. Alam yajidka yatiman fa'awa. Shin ba an same shi yana maraya ba ne? To ai lokacin da aka bashi annabcin kenan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baban shi ya mutu. To ina aka karanta mashi Qur'ani ya karyata? Ai an ce wa ma kunna mu'azzibina.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina, ba mu azabtar da mutum hatta na ba'asa rasulan, sai mun aika manzo. Kuma an ce annabi ka zo ne ka wa'azanci mutanen da ba a yi masu wa'azi ba, litunzira qauman ayasi.
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Aka ce annabi ka zo ne litunzira qauman, dan ka gargaɗi wata mutanen da ma unzira abahum, ba a gargaɗi ubannin su ba, fahum gafiluna, suna rafkane. Sannan Allah wani wuri ya gaya mana ya ce shi Annabi Muhammad ya zo ne ya yi wa'azi, am ya ƙulu naftara bal.
أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتيهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Ka ji Ƙur'ani na gaya mana dai an zo ne a gargaɗi mutanen da ba a yi musu gargaɗi ba. Saboda haka duk mutanen da suka zanna zamanin jahiliya ba a aiko manzo ba, Allah ce waɗannan mutanen nan wa makon namu azzibina, ba za mu yi musu azaba ba. To ya aka yi kace uwayen annabi na wuta banda baka da hankali? Kuma a zo a ce mana wai wannan hadisan wai na annabi ne. Ni ya haɗa Buhari da musulunci? Ni ya haɗa Musulun da musulunci? Ni ya haɗa da Muwaɗɗa da musulunci? Ai da ka ce ƙala Bukhari ko ƙala Muslim, wallahi gara ka ce ƙala Antoni. An san wata taya za ka saya ko wani ƙarhen mota ko baturi. To gaba na farko an ce tun da ake kawo ma annabi wahayi, wannan kuma a cikin Bukhari, tun da ake kawo ma annabi wahayi aka ce ba a taɓa kawo mashi wata aya yana cikin hankali shi ba. Sai mala'ikan ya zo ya makare annabi. Idan aka makare shi hankalin shi ya ɓace, bai san inda yake ba, sai a gaya mai aya. To saurari magana, ka je ka diba Sahihul Bukhari a cikin mujalladul awwal, mujalladi na ɗaya kenan, shafi na 6, hadisi na 3. Ka ji abun ba nisa ma. Shafi na nawa? 6. Hadisi na nawa? Hadisi na 3. Mujalladi na nawa? Mujalladi na 1. Ashe kusa ma kenan. Kaga mujalladi na 1 yake. Ka gan shi. Kaga mujalladi na 1. To ku saurara da kyau. A cikin Bukhari kenan. Wa huwa fi gari Hira. Aka ce wata ran annabi yana cikin wani kogo ana ce mai gari Hira. Faja'ahu malaku faqala iqra. Qal ma ana biqari'in. Qala fa akhadhani fa ghaddani hatta balagha minni al-jahda. Thumma arsalani fa qala iqra. قلت ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني الثانية حتى بلغ مني الجهد. ثم أرسلني فقال اقرأ. فقلت ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني الثالثة. ثم أرسلني فقال اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. Ji wannan magana. Aka ce wata ran annabi yana cikin kogo ana ce ma kogon gari Hira. Mun san dai a Ƙur'ani an ce izhuma gari, lokacin da da shi da abokinsa suke cikin kogo, ba a dai kira Hira ba, ko ba haka ba? To sai aka ce yana cikin wannan kogo, faja'ahul malaku, sai mala'ika ya zo mashi. Faqala, sai mala'ika ya ce ma annabi iqra, aka karanta, kai karatu. Kan sai ce ma ana biqari, ni ba mai karatu ba ne. Fa akhazani, sai shi wannan mutum sai ya kama ni, fa gaddani, sai ya makare ni, hatta balaga minni aljahada, sai da hankali na ya fita. Summa arsalani, sannan sai ya sake ni. Fa qal, sai ya ƙara ce mashi iqra, yi karatu. Qultu, sai na ce ma ana biqari, ni ba mai karatu ba ne. Fa akhadhani, sai ya kama ni, fa gaddani, ya makare ni, a saniya ta makarewa ta biyu, hatta balaga minni aljahada, sai da hankali na ya fita na gigice. Qultu, Summa arsalani, sannan sai ya sake ni. Fa qala, sai ya ce: iqra, ikaratu. Fa qultu, ya ce: ma ana biqari, ni ba mai karatu ba ne. Fa akhadhani, sai ya kama ni. Fa ghaddani as-salisata, sai yawan makara ta uku. Summa arsalani, sai ya sake ni. Fa qala, ya ce: iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa, karanta sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Faraja biha, sai shi annabi ya dawo da wannan ayoyi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarjufu fu'aduhu, zuciyar shi tana ta rawa, tana karkarwa. Fada kala ala Khadija bintu Khuwailid, sai ya shiga wurin wata matarsa da aka ce sunanta Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha. Faqala, sai ya ce mata: zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Fa zammaluhu, sai suka lulluɓe shi, hatta zahaba alaihi raw'u, har tsoron nan ya sake shi. Duk ayar da aka bashi sai aka ce to har aka gama sabkar da Qur'ani sai an makare shi, hankalin shi ya bace, sai a bashi ayar da aka. Ya al'umma, a Qur'ani haka Allah ya gaya mana? Allah ya ce mana a'a, baha.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Allah ya ce baha ma anzalna alayka alqur'ana, ba mu safkan maka da alqur'ani li tashqa, dan ka wahala ba, dan wahala aka safkar da Qur'ani ba. Dan me aka safkar da shi ne?
إلا تذكرة لمن يخشى.
Kaji, shi Qur'ani wa'azi ne ga mai tsoron Allah. Kaji, Qur'ani ba a safkar da shi dan wahala ba. Kai, Qur'ani ba wai wahala ba, shi maganin wahalar yake. Wa nunazzilu minal Qur'ani.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Sai aka ce kai, wa nunazzilu minal Qur'ani, muna sabkar da alqur'ani, ma huwa shifa'un, abin da ke cikin shi shifa'un, magani ne, kuma wa rahmatun, rahama ce, lil mu'minin, ga masu imani. Ina kuma da zaka ce an makare annabi? Yanzu da na ce an makare ubanka, sai ka ce kai ni zaka gaya ma wannan magana? To kai kuma ka gaya ma Annabi Muhammadu ka ce an makare shi, kuma muka nemi aya muka rasa. Ba mamaki kace to ai an ce inna sanulqi alayka qawlan saqila. Ai saqilan ita ce yanzu mun yi mun yi da kai ka ki yadda. Ai a tadda mutane da abu a ce ku bar wannan abun ku koma ma littafin Allah, ai abu ne mai nauyi. Ai nauyi kenan. Ai yanzu haka kai zaka yi magana kace ai wannan magana mai nauyi ce. Ai nauyin dama shine a gaya ma abun da ka saba da shi a ce ka bashi. Lura da aya abun da ta gaya mana da aka ce wa innahu la tazkiratun lil muttaqin.
وإنه لتذكرة للمتقين.
Aka ce shi Qur'ani wa'azi ne ga masu tsoron Allah.
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين.
Allah ce mu mun sani cikin ku akwai masu ƙaryata Qur'ani nan.
وإنه لحسرة على الكافرين.
Aka ce ayya, ai Qur'ani nadama ce ga kafirai, nadama ce. Dan haka kalma ce mai nauyi, amma wannan ba ya nuna maka shi alqur'ani wai in za a ba mutum sai an makare shi ba. Allah bai gaya mana. Kuma kai yanzu da malamin ka zai ce to yanzu tunda ka zo in koya ma karatu, kowace aya sai na makare ka. To an ce ai koyi da annabi, laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun, koyi da annabi. Da haka in dai da gaske hadisin za a yi, duk malamin ka in zai koya ma karatu sai ya makare ka tukun kowace aya. Eh? To ashe kaga ƙarya ne kenan, ba za a koyi da shi ba. To kafin nan kuma mu tahi cikin Sahihul Bukhari. Wannan kamar sun yi kewaye kewaye. To wannan ƙarar suka ce Annabi Muhammadu ya samu ciwon hauka sadda wani Yahudu ba Yahudi ana ce mai Labidu, shi ya mashi asiri, sai annabi ya haukace. Ya tsawon lokaci cikin hauka haka yake ta rayuwa, sai ya magana bai san abin da yake faɗi ba. In ka zo wurin shi bai san ka zo ba, in ka tafi bai san ka tafi ba. Ka je ka diba wannan kuma a cikin mujalladun rabi, mujalladi na 4 cikin Buharin kenan fa, shafi na 53, hadisi na 5766. Hadisi na 5766. An ce hadisi ya zo fasara Qur'ani, to ayoyin Qur'ani bai su kai haka ba. To sauran hadisan misali, tunda an ce hadisai sun zo su fasara Alqur'ani, Shi dai ayoyin Alƙur'ani aya 6,000 da metan da 14, ga gwani Ismaila in an gardama a tambaye shi. Yawan ayoyi kenan, ga gwani Ismaila daga Katsina. An sani aya 6,000 da mi? Aya dubu nawa? 6,000 da metan da 14. To wannan a cikin wannan littafin guda ɗaya kawai gashi mun zo 5,766, kuma littafin bai ƙare ba. To sauran hadisan na can kuma wani ayoyin suka fasara? To saurari ka ji, saurari ka ji wannan hadisin kuma ya ce: حدثنا عبيد بن إسماعيل، ba kai ba. حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن عائشة قالت: سحر النبي صلى الله عليه وسلم إنه ليخيل إليه حتى يفعل الشيء وما فعله، حتى إذا كان ذات يوم وهو عندي دعا الله ودعاه ثم قال: أشعرت يا عائشة أن الله قد أفتاني فيما استفتيته فيه؟ قلت: وما ذاك يا رسول الله؟ قال: جاءني رجلان فجلس أحدهما عند رأسي والآخر عند رجلي، ثم قال أحدهما لصاحبه: ما وجع الرجل؟ قال: مطبوب. قال: ومن طبه؟ قال: لبيد بن الأعصم يهودي من بني زريق. قال فيما قال، ya ce المشط ya tambaya, ya ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance, sai wani ana ce mai Labidu yayi je ya nemo gashin kanshi da matajin shi wanda yake tsefe kanshi, sai ya haɗa, sai ya yi mashi asiri. Da ya yi mashi sihiri, sai aka ce sai ya wayi gari ya haukace kawai, bai san inda yake ba, ya aikata abu bai san ya aikata ba, ka zo wurin shi bai san ka zo ba, ka tafi bai san ya tafi ba, ya ta surutu kuma bai san abin da yake cewa. Ka ji wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ana nan yana cikin wannan jarabta ta hauka, to shine sai wasu mutane cikin mahalki aka gaya mashi, mutanen suka zo, ɗaya zanna gaban shi, ɗaya zanna bayan shi. Sai ya ɗayan yake tambayar ɗaya, me ya samu wannan mutum a cikin mafarki? Sai ya ce wa huwa maɗabubun, ai magani aka yi mashi, sihiri aka yi mashi. Sai aka ce wa man ɗabbahu, waye mashi wannan asiri? Sai aka ce wa huwa Labidu, Labidu ne mai asiri. Sai aka ce to ta wannan hanya aka gano wannan ba Yahude shi ya ma Annabi asiri, Annabi ya hauka shi. To ya al'umma, mu lura da wannan magana. Kai ka kalli Annabi Muhammadu, ka ce Annabi Muhammadu yana da taɓin hankali. Kai, kaga an gaskata kafirai. Kafirai ne dama suka zo suka ce Annabi Muhammad yana da taɓo hankali. Allah ya ce ƙarya suke. Allah ya ce a'a, kwata kwata an kuma in dai mai sihiri ne a ce wai an zo an ma Annabi sihiri, sihiri ya kama shi. Ai Allah ya gaba shi sihiri ko an yi shi bai yi. Duk sihiri ko an yi shi, Allah ce bai yi ai kawai. Wala yuflihu sahiru.
ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Allah ce mai sihiri bai cin nasara duk yadda ya kuma duniya ko ta ina ya zo bai yi ko an yi. Dan haka kana mai imani ka zo kana cewa ko maye ya kama ka, ko ka ce an yi maka asiri, ko ka ce an ma jiwa, ko ka ce an ma samu, ya gwada kai ba kama san Qur'ani ba kawai. Ai jiwa sai dai ta duci, da an duka aka ɗauki duci duka. Amma dan ka zo ka ce ko an ma samu, ko an ma jiwa, ko an ma asiri, ko an ma kaza, Allah ce bai yi. Wala yuflihu sahiru haythu ata. Ko ta ina ya zo bai ci. To sai aka ce amma Annabi, Allah ce kai walan yaj'al Allahu lil kafirin.
ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
Allah ya ce ba yadda za a yi kafiri ya samu wata nasara kan mai imani, ya mai wani asiri, asirin ya ci shi, aka ce bai. To ya aka ce kuma Labidu ya ma Annabi shi wani Labidun da ma babu shi, haka kawai iskanci ne fa, ba shi wa kwata kwata, kawai kirkira ne wanda aka ce qutilal kharrasuna. Allah ce Allah an ci masu kirkira. To saurari da kyau, da aka ce wala yuflihu sahiru haisu ata, mai sihiri duk yanda ya bai samun cin nasara. Sai Allah ce kai Annabi, Allah ya yi alkawarin tsare Annabi, ba kahirin da zai ma ko bugu ko zagi ko asiri. Allah ce bai yiwa. Ya ayyuhar rasulu balligh.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالتي.
Gaban kawai nake so.
والله يعصمك من الناس.
Ya isa. Allah ce kai annabi, wallahu ya asmuka minan nas. Minan nas ba minan kafirin ko musulmi, minan nas kawai. Allah shi zai kare ka daga mutane, mutum ya ma wani abu bai yi kawai. To ina ka ce kuma an ma annabi asiri, annabi ya samu taɓin hankali. Kuma ka lura, Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana arna ne suka faɗi wannan magana, kaga ya nuna shi Buharin littafin arna ne, tunda arna ne suka ce wa qalu ya ayyuhal ladzi.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Gaba. Wa qalu, arna suka ce ya ayyuhal ladzi nuzila alaihi zikr, ya kai wanda aka sauka maka Qur'ani, innaka lamajnun, kai mahaukaci. Sun yi tibaki ai. Kaga ya nuna Buhari kafiri ne, Muslim kafiri ne, Muwatta arne ne, Turmuzi wawa ne, Ibn Majah dabba ne. Kaji wa Allah ya ce arna ne suka ce innaka lamajnun, kai annabi mahaukaci ne. Sai Buhari ya ce haka yake, sai ya rubuta. Kai musulmi, saboda Allah ne haɗa ka da wannan littattafai? Me alaƙa ka da su? Me alaƙa ka da su? Kuma su suka rikita duniya. Ka leƙa, in wannan wa'azi bai ishe ka aya ba, buɗe satellite gidanka ka ga ikon Allah. Duk ƙasar da hadisi ya kai inda ya kai, bam za ka ga an ɗauka an kai cikin masallaci, musulmi masu sallah sun sa ma 'yan uwansu musulmi bam, ya tashi ya kashe masu sallah, su taho suna kabbara suna Allahu akbar, sun yi jihadi. Ka je ka dubi satellite, duk inda hadisi ya kai nan. Kuma da aka ɗauko hadisin aka kawo shi Najeriya aka yaɗa, wannan abu bai fara faruwa ba. Ta wurin hadisi ya bullo ko ta masu bin Qur'ani? Hadisi ya bullo. To ai ci gaban kenan, dama makora hadisi kenan, a sa bam a kashe mutum. In za ka bi Qur'ani, shi Qur'ani ka yi da wani bai nan ma hana ka yi, ka ci naman dan uwanka ya hana, ka gaya mai bakan magana ma ya ce wa qulu lin nasi, ba lil muslimina ba, lin nasi, ka gaya ma mutane magana mai kyau. In za ka bi Qur'ani har abada ba ka yi da wani ma bai nan. To ina ka samu ba hararewa bai nan ma ka ce yayi kaza, aka ce wailul li kulli humazati.
ويل لكل همزة لمزة.
Kaji bai nan ka ce kaji yayi kaza, Allah ya ce mun hana ka wannan. To ina ga kamare? To ina ga ka sa mai ba? Da Qur'ani ake bi, ba ka bugun kowa, ba ka zagin kowa. To amma da aka zo hadisi fa mi gashi nan sai a ce sa masu bam, kashe su, sai wani ya rabe gefe guda ya baka bam ya ce je ka latsa ya tashi da kai har kai aljanna, kai sai mun haɗu aljanna. To shi dan uwan shi bai son aljanna. Idan buhun kuɗi ne wani wuri sai ya riga ka wurin. Kuma ai yana.